Yanzu yanzu labari da ɗumi-ɗuminsa, masu sauraronmu, za ku ji cewa ƙasar Rasha ta nesanta kanta da masu ɗaga tutocin ƙasarta a zanga-zangar tsadar rayuwa a Najeriya. Babbar magana. Tun bayan fara zanga-zangar rana 1 ga watan Agusta nan ne aka dinga ganin gungun mutane a jihohi da dama a faɗin ƙasar ta Najeriya suna ɗaga tutar ƙasar Rasha a yayin tattakin. Masu sauraron mu, ku gyara zama sannan ku biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto, domin ku ji irin nesanta kanta da ƙasar Rasha ta yi, sannan kuma ku ji irin gargaɗi da bayanin da ta yi akan wannan batu. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mu ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode, to ga cikakken rahoton. Ƙasar Rasha ta nesanta kanta daga duk wasu masu ɗaga tutocin ƙasarta a zanga-zangar da ake yi a Najeriya. Tun bayan fara zanga-zangar ranar 1 ga watan Agustan nan ne aka dinga ganin gungun mutane a jihohi da dama a faɗin ƙasar suna ɗaga tutar ƙasar Rasha a yayin tattakin. Masu sharhi kan harkokin yau da kullum sun yi ta jan hankalin al'ummar Najeriya a kafafen watsa labarai da shafukan sada zumunta cewa hakan illa ne ga demokuraɗiyyar ƙasa mai cikakken 'yanci irin Najeriya wadda take ƙarƙashin mulkin siyasa. A sanarwar da ya fitar a yau Litinin, ofishin jakadancin ƙasar Rasha da ke Najeriya ya ce, mun lura da rahotannin da kafafen watsa labaran Najeriya ke fitarwa da kuma yaɗuwar wasu hotuna da bidiyoyi a intanet da ke nuna masu zanga-zanga a arewacin ƙasar suna daga tutocin Rasha suna kiran sunan shugaba Vladimir Putin. Gwamnatin tarayyar Rasha da kuma wasu jami'an Rasha ba su da hannu a cikin waɗannan ayyuka ta kowace hanya. Kamar kullum muna jaddada cewa Rasha ba ta tsoma baki cikin harkokin cikin gida na ƙasashen waje, ciki har da Najeriya, in ji sanarwar. Ƙasar Rasha ta ƙara da cewa wannan aniyar ta masu zanga-zangar ta daga tutocin Rasha zaɓi ne na ɗaiɗaikun mutane, kuma ba sa nuna wani matsayi ko manufofin gwamnatin Rasha kan batun. Muna mutunta demokuraɗiyyar Najeriya kuma mun imanin cewa zanga-zangar lumana bisa ga dokar Najeriya alama ce ta demokuraɗiyya. Duk da haka, idan waɗannan abubuwa sun haifar da duk wani rikici ko tashin hankali, za mu yi Allah wadai da su. To masu sauraron mu, wannan shine martani da kuma gargaɗi wato da ƙasar Rasha suka yi akan ɗaga tutocin ƙasar su a zanga-zangar da ake ci gaba da yi a Najeriya. Fatanmu da burinmu shine Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shine mai jujjuya al'amuranmu, ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari, ya kuma kawo mana zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa, ya sa a gama wannan zanga-zanga lafiya. Haka zalika muna ƙara kira ga shugabanni da hukumomi a Najeriya, musamman shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, da ya dubo halin da al'ummar Najeriya suke ciki, wanda ya samu asali tun daga lokacin da aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, yayin da ya janye tallafin man fetur nan take. Tun daga nan ne al'ummar Najeriya suka fara fuskantar tsadar rayuwa da tsanani a koyaushe, wanda abinci yake nema ya gagari al'ummar ƙasar. Da haka muke ci gaba da kira ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu da ya yi imani, ya san cewa Allah Maɗaukin Sarki yana tare da shi kuma zai tambaye shi akan nauyin da ya ɗora masa da ya duba al'ummar Najeriya, wato a kawo maslaha akan wannan tsadar rayuwa da fama da ake yi a Najeriya. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka. Haka zalika muna dakon jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan irin labaran da muke wallafa muku a wannan tasha mai albarka. Bisalam.